ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتي أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Wala tu'minu, kada ku ba da gaskiya, tusaddiqu illa liman Allah za'idu illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addini. Eh, qala ta'ala, Allah ce kullu ya musu ya Rasulullahi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innal huda, shari'a ba kiristanci ko yahudanci shine shari'a ba, hudan lahi, shari'ar Allah, allazi huwa islam, ko ba shari'a ba da yahudanci a yanzu ne, lokacin da annabawan ku suka zo da shi su ne shari'a, amma yanzu su zama outdated, tsofaffin addinai wanda Allah ya shafe su. Musulunci ya zo, inna dina inda lahi ne al-islam, ba magana kiristanci, ba magana yahudanci, duk wanda su zama Allah ya shafe su, Allah ya shafe wannan littattafai, shari'a annabi ya shafe wannan shari'a yadda manzo Allah shi da mu'jizarsa suka shafe nasu. Kul inna al-huda hudallahi, magana shari'a da kuke magana ka a wani sai wanda ya addini ko Allah ya ce a allazi huwa islam, shari'a da Allah shi ne musulunci, wa ma ada duk ba abin da ba musulunci ba dalalu, wannan baka ne. Wal jumlatu la yatamam a ka ga musu kullum huda shari'a ne hudan lahi huwa shi ne shari'a an yuta a hannu. Me yasa za ku ce wai shari'ar ku, addinin ku shine addini ba musulunci ba, don Allah ya ba wani abu misla ma utitu, irin wanda aka ba ku shi an gane ko? Domin sauran addinai duka ba mai littafi kamar yadda karatu ya zo mai ƙarfi irin wato na kiristanci da na yahudanci. An gane ko? Ban an ba wani irin abin da aka ba ku min kitabi da littafi wani hikimati da hikima wani fada'il da kuma darajoji, tunda kuma ana ce musu wa faddallahu ala alamin ko? Don Allah yau ya kawo wannan su kuma sai ku ce ba haka ba. Wa an maf'ulun maf'ulun tulu wal mustasna minhu ahad qaddama alayhi mustasna al ma'ana la tufarriqu bi anna ahadan yuta, kada ku bambanta, la tuqu, kada ku ce wai bi anna ahadan yuta zalika, don an ba wani irin abin da aka ba ku ba za a yarda da shi ba illa ne wata bi addinin ku sai wanda ya addinin ku. Aw yuhaju, ko kuma mutum ya kawo muku hujja, ay mu'minuna yaglibu ku sun jaye ku da yawmal qiyamati, ranar kiyama, li'annakum asahhu dina, a faɗin ku wai ku ne kuke kan addini mai kyau. Allah ya ce ba haka ba, shari'a ne Allah ne yau kuma shari'ar Allah to ku fasar da shi ne musulunci, to runa bihi da kuke furtawa da shi da sai a ja shi ba eh wurin da eh ولنا الهدى الله أن تسمع أمهاتكم عند ربكم ولنا الفضل. Ka ce musu ya Rasulullahi, alfadla, falala, wani addini ya fi wani ko wani mutum ya fi wani ba ƙoƙarin kowa ba ne, wannan kyauta ne na Allah. In ya ga dama sai ɗa ya fi uba, in ya ga dama uba ya fi ɗa ya fi ɗa, in ya ga dama ma ɗa ya fi almajiri, ɗa malami ya ɗa ya fi ma, in ya ga dama maƙoci ya fi maƙoci, ɗan ya fi wa, duk yadda ya so haka ya game shi haka yake, ko ba haka ba ne? Wani inda fadla, ka ga musu falala mana Allah ne biyar yana hannunsa, yuti man yasha'u, kuma yana ba wanda ya ga dama, ba umarni ake ba Allah ba, ba kuma dole ake ma Allah ba. Eh, falala nashi in ka roƙe shi daidai da abin da ya zo hukuncinsa kai sa ya baka, in kuma nan aka sa haka albarkar roƙo ya canza maka wani abu. Yuti, wato yuti man yasha'u, yana ba wanda ya so ne, an gane ko? Fa min aina ku shi yasa cikin a'adu ko motsi ba su yi don su fice mu wani abu na Allah babu. Don alhamdulillah, mutum ne Allah ya jarabce shi batacce, bai san komi ba, bai san musulunci ba, bai san karatu ba, bai san addini ba, bai san Allah ba, bai san bauta komi. Kai kuma sai Allah ya maka shiryayyen musulmi, makaranci alƙur'ani, mai ibada, mai sallah, duka da abubuwan ibada, mai zumunci, mai sadaka, mai kyauta, mai tausayi, an gane ko, mai mu'amala da mutane, duka yadda Allah ce. To kar ka gaya masa cewa kai ma Allah wani abu ne ya baka, ko shi ne ma Allah wani abu ne ba ya bi shi haka. Ai akwai wani abu da malamai suke ce mishi muhajatu shaytan, wato ba wai shaytan ne magana da wani malami, ai in gaskiya za a yi mishi, ai bai ma Allah komai ba. Kai faɗa ka ce faɗa abin da ya mishi da Allah ya mai da shi haka. To ba